To a yau dan ya kashe Khumaini, ka gaya mun menene zai baka mamaki? Ba wani mamaki cikin hari da suka kai a Iran suka kashe wannan babban malami. Ba mamaki ko kaɗai, ba mamaki kai ko kaɗan cikin wannan abin da suka yi. Domin me? Idan akwai mamaki, abin da za ka yi mamaki shine annabawan Allah da suka dinga dannewa suna yankawa, wanda akwai a rana ɗaya suka kashe annabi sama da guda 70 a cikin al'ummarsu. To waɗanda wannan shine tarihinsu, waɗanda saboda wannan aikin Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya ce: "Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu." Mutanen da saboda bakin halinsu Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alkur'ani ya ce ya tsine musu albarka saboda abin da suke na zalunci ne yanka annabawa. Wannan ba zai zama abu sabo ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala a matsayin mu na al'ummar musulmai, dan ya fito mana da abin fili, lokacin da suka haɗa kai da mushrikan Makka da su Yahudawa dan suka yaɗa labari na cewa me? Na cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya mutu.
Mun san cewa ba mu da makami irin nasu, mun sani. Mun san ba mu da ƙarfi irin nasu, mun sani. Amma mun san akwai Allah kuma yana da ƙarfi. Allah da ya aiko wa jaishin Abraha tsairan ababil yana nan yana aiki, bai daina ba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wato ko shekarar 2027 za mu sha kallo a Najeriya. Kallo iya kallo. Wato jama'a, bari ga muku abin da ke faruwa cikin wannan bidiyo. A jiya aka yi zama a gidan gwamnatin jihar Kano. So sani kanku ne cewa idan ana zama irin wannan zaman, dole sai an ambaci sunan shugaban kasa gurin da kuma sunan gwamna. An zo an ce Najeriya sai wa? Sai suka ce sai Kwankwaso. A gurin kawai sai rigima ya barke tsakanin yasu yasu wai da suke cikin gidan gwamnatin jihar Kano kenan a jiya. Kar in ci gaba da surutu, sai ku ji da kunnuwanku. Wato Najeriya sai Kwankwaso. Maimakon su ce Najeriya sai Tinubu, suka ce Najeriya sai Kwankwaso. Sai ku ji da kunnuwanku, please.
An yi taro a gidan gwamnati, amma an ce Najeriya sun ce sai Kwankwaso. To me za a yi? Banza ma irin wannan.